To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na Tattauna da Fashin Baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, inda yau ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne akan illolin sayan ƙuri'a a lokacin zaɓe da ma shi kan magudin zaɓen, da kuma hanyoyin da ya kamata a ce dukkanin masu ruwa da tsaki ga sha'anin harkar zaɓe sun fi mai da hankali domin a ga cewa an yaƙi yadda ake magudi da kuma sayan ƙuri'a duk lokutan da zaɓe suka zo, musamman idan muka yi la'akari da irin abubuwan da suka rinka faruwa a baya, da kuma wato matakin da ƙungiyar nan da ke ƙoƙarin tabbatar da ingantacciyar gwamnati, wato SERA, ta shigar da ƙara tana tuhumar ita kanta hukumar zaɓen na ganin cewa ta kasa hukunta waɗanda aka samu da sayan ƙuri'a a lokacin da aka yi zaɓe a jihar Ekiti a ranar 18 ga watan Yuni da ya gabata. To don a mana ƙarin haske da kuma fashin baki har ma da wayar da kan al'umma da kuma bayar da shawarwari ga su masu ruwa da tsakin akan hanyoyin da ya kamata a bi domin a ga an daƙile sayan ƙuri'a da kuma magudin zaɓe, da kuma irin tsarin da ya kamata 'yan Najeriya su mai da hankali domin ganin sun yi abin da ya kamata a zaɓuɓɓuka da ke tafe. Yau ya sa muka gayyaci Zakari Babale, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum. To Zakari, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Barka da Malam Aminu.
Da zaka kusan abin da ya shafi maudu'in namu ne yana magana ne akan abin da ya shafi magudin zaɓe da kuma irin hanyoyin da ya kamata a bi domin a ga cewa an kauce masa, musamman irin matsaloli da ake fuskanta a lokutan zaɓe, irin sayan ƙuri'a da kuma yadda kuɗi dai suke yin tasiri a lokacin zaɓe, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya karya mai ita kanta dokar zaɓe ƙa'idojinta, da kuma irin tsarin da ya kamata ce 'yan Najeriya sun mai da hankali domin ganin cewa sun bayar da gudunmawa don a jaddada ita wannan tsari na demokuraɗiyya da muke kai. To amma da farko a nan, a naka nazarin da kai, kana ganin menene babban abin da yake kawo irin matsaloli da suka shafi magudin zaɓe har ma da shi kan sayan ƙuri'a a lokutan zaɓe?
Alhamdulillah, Haji Aminu, a harkan zaɓe dai a Najeriya ba yau aka fara ta ba. Abu ne wanda daga zan iya cewa 1999 zuwa yanzu an yi zaɓuɓɓuka na shugaban ƙasa har wajen guda, na ganin biyar ko? An yi zaɓuɓɓuka wajen guda biyar na shugaban ƙasa. Babban matsalar da muke fama da shi, Aminu, ba wani abu ne, talauci ne da kuma ainihin rashin wayar ma mutane da kai dangane da abubuwan da ya shafi harkan zaɓe. Shi yasa har mutum za a ɗauki kuɗi a bashi ya sayar da 'yancinsa, ya zaɓi abubuwan da bai kamata ya zaɓa ba. Bayan kuma ya yi wannan zaɓen, daga baya ya zo yana da ya sani me yasa ya yi wannan zaɓen. Amma a yanzu, Haji Aminu, mun sani cewa INEC ta fitar da hanyoyi na musamman wajen ganin cewa an dakatar da maguɗi da abubuwa makamantan haka. Kawo yanzu akwai mashin da ake amfani da shi, card reader, wajen ƙaddamar da zaɓe a kowane mazaɓu da muke da su. A yanzu wannan card reader da ake amfani da shi a wannan lokacin, idan ka zo za ka yi zaɓe da katinka, idan katin ainihin card reader bai ainihin ɗauki wato sawun hannunka ba, akwai abin da ake ce ma incidence form, za ka yi amfani da shi a cike maka kuma ka yi ainihin zaɓen ka.
sawun hannunka
INEC ta zauna ta fahimci cewa idan aka ci gaba da amfani da irin wannan mashin ɗin, to za a ci gaba da samun matsala, kuma ba lallai ba ne ainihin zaɓuɓɓukan da ake a Najeriya su zamanto sahihan zaɓe, wato zaɓe da za a yi shi babu maguɗi ciki. Shi yasa INEC ta fitar da sabon mashin da ake amfani da shi yanzu, wanda an gwada wannan mashin a nan Abuja a zaɓuɓɓuka da aka yi na ƙananan hukumomi, wato ciyamomi da kuma kansiloli. An kuma yi amfani da wannan mashin a Ekiti, an kuma sake amfani da wannan mashin a Osun. Tsakani da Allah, mu gaya ma junanmu gaskiya, wannan mashin da INEC ta kawo, wannan mashin yana aiki sosai. Don a misali yanzu nan ne mazaɓa, in aka kawo wannan mashin dole zai ɗauki hannunka, zai ɗauki fuskanka, kuma zai ɗauki katinka kafin ka yi zaɓe. Kuma sun yi shi ta inda ba za a samu matsala ba, don mashin ɗin yana amfani da network ne. So sun yi programming ɗin mashin ta inda ba za a samu matsala ba. So wannan yana daga cikin hanyoyi da nake tunani INEC sun fitar da shi wajen ganin cewa sun daƙile ko sun rage ainihin maguɗi da ake fama da shi a zaɓuɓɓuka da muke a nan Najeriya.
Ta hanyar dangwala ƙuri'a kenan kake
Ta hanyar dangwala ƙuri'a da abubuwa makamantan haka. Wannan kenan. Harka na sayan ƙuri'a, Malam Aminu, harka ne wanda jam'iyyar da ma ba a santa ba tana yi. Jam'iyyar da ba a san, kar ka ma ce APC, PDP da sauran jam'iyyoyi wanda aka san su. Akwai jam'iyyar da ma kila ba a santa ba, can wani ƙauye tana tasiri, ita ma tana sayan ƙuri'a. Kuma me yasa mutane ke karɓan kuɗi a hannun ainihin wa'annan jami'o'i don su je su dangwala abun da bai kamata ba? Saboda yunwa. Muna fama da talauci ma, Alhaji Aminu. Mutane ana cikin wani hali. So mutane za su iya zuwa a yanzu, idan a misali a gidana ban da ₦1,000, Maimakon in yi haƙuri in zaɓi ainihin abin da zai taimake ni na shekara 3, shekara 4, shekara 5 ko shekara 8, kar in karɓi wannan 1,000. To ni na gwammace in karɓi wannan 1,000 saboda ta min maganin yunwan da nake fama da ita a yanzu. Kuma wannan matsala ce babba. Idan har ana so a yi maganin wannan abun, to yana da kyau gwamnatin tarayya ta fitar da hanyoyi ta inda za a fitar da mutane daga cikin talauci, cikin kunci da mutane suke ciki. Wannan shine maganan gaskiya.
To misali, idan muka ɗauki batun abin da ya shafi sayan ƙuri'a ɗin nan, wanda ke na ga a daidai yanzu kusan ƙungiyoyi sun taso sun yi ca, musamman ita kanta wannan ƙungiya ta SERAP, wata take fafutukar ganin an tabbatar da ingantacciyar gwamnatin, har ma ta je kotu, kuma tana kalubalanta ita kanta hukumar zaɓe ne na rashin yin abin da ya kamata domin a hukunta waɗanda aka samu da laifi wajen sayan ƙuri'a tun a zaɓen Ekiti da aka yi na watan Yuni 18 da ta gabata. Eh, to kana ganin wannan ƙara da ita SERAP ta kamata, bai kamata a ce a mara mata baya ba domin a tabbatar da cewa duk masu ruwa da tsaki sun yi abin da ya kamata dan dai a yaƙi batun sayan ƙuri'a ɗin nan, wanda ana ganin shine kusan babban matsala da ke ganin ta ƙiri-ƙiri a fili?
Eh, yana da kyau a mara mata baya, amma ni a tunanina, Malam Aminu, magana zuwa kotu ba shine hanya da zai daƙile ko zai hana sayan ƙuri'a ba. Ai ƙungiya ne wanda ya kamata a ce tana ainihin wato karɓar ma ɗan adam haƙƙinsa a hannun gwamnati ko da abubuwa makamanta haka, ko kuma bibiya wajen ganin cewa an tabbatar da abu wanda ya dace ga al'umma. Wannan ita ce ainihin aiki wanda ni nake tunani na wannan ƙungiya. Abin da ya kamata a yi shine su zauna da gwamnati. Su waye suke da ruwa da tsaki akan harka da ya shafi na a gyara wannan matsaloli da muke fama da shi? Kaga muna da National Assembly wanda su suke dokoki. A duba shin a gani a cikin dokokin da aka yi, wanne ne aka kaddamar, wanne ne ake aiki da shi, kuma me yasa ba a aiki da wannan ƙa'idoji da aka kaddamar? Wani hukuma ce take da ainihin hakkin ganin cewa duk mutumin da aka kama da sayan ƙuri'a an kai shi gaban kotu, an gurfanar da shi kuma an hukunta shi? INEC a misali yanzu ba ta da daman a misali ta kama mutum. Ɗan sanda yake da daman ya kama mutum ya kai shi gaban kotu, ya yi laifi. Ai laifi da za ka yi na sayan ƙuri'a laifi ne ma ƙasa gaba ki ɗaya. So ya kamata ya zamanto akwai hukuma wanda za ta, idan ta kama ka ko INEC ta kama ka, za ta danka ma wannan hukuma, wannan hukuma ta kai ka kotu a hukuntar da kai akan abu ainihin dokoki da muke da su na wannan ƙasa. Shin wa'annan hukumomi da muke da su suna abubuwan da ya dace? Abin da ya kamata mu zauna mu duba kenan. Idan ba sa yi, to me ya kamata a yi don ganin cewa an yi abin da ya dace? Idan a misali SERAP yanzu ta kai INEC kotu, sai INEC ta ce to na kama mutum na ba ɗan sanda, dan 'yan sanda su kai wannan mutumi kotu. 'Yan sanda ba su kai shi ba, ina laifin INEC anan? Babu laifin su. Even though doka ne wanda muka sani yana daga cikin ainihin dokoki na INEC cewa sayan ƙuri'a haramun ne, wato ba abu ne wanda aka yarda da shi. Is not acceptable.
Laifi ne.
Laifi ne babba. To idan ni na kama mutum, me ya kamata a yi? Shi yasa yanzu maybe zaka iya gani duk zaɓuɓɓukan da ake a yanzu, daga zaɓen Ekiti zuwa zaɓen Osun, zaka ga 'yan EFCC suna yawo mazaɓu, mazaɓu, mazaɓu.
Suna sa ido su gani ko za su kama.
suna sa ido su gani ko za su iya kama mutane.
To amma misali wannan zaɓukan da aka yi, ana ganin kamar an kama ɗin.
Wannan su suke An kama ƙwarai da gaske.
Kuma rashin yin wani abu katabus wani ke kuma idan an riga an kama, ya kamata ce ta kanta hukumar zaɓe ta za ta yi ruwa da tsaki a kai, domin tamkar ita aka ciwo zarafi, ita aka yi wa laifi, domin an karya dokarta. Kusan kana gani idan aka duba ta wannan babu gazawa ga ɓangaren ta kanta hukumar zaɓe ko yasa ita kanta sai ramar tafi kotun?
Ba na tunanin akwai gaza, Malam Aminu. Wannan abu ne kamar collaborative aiki.
Wato haɗin gwiwa ne.
Wato haɗin gwiwa. Ba abu ne na mutum ɗaya. A misali, ni ina da doka cewa idan kai kaza kuskure ne, ka saba ma ƙasa. Wa yake da hukuncin ya gurfanar da mutumin da ya saba ma ƙasa?
Da kuma hukunci.
Da kuma hukunci. Ka gane bayani na? So abin da ya kamata a yi shine, yanzu EFCC sun shigo, da babu su. Zaɓuɓɓukan da muke a baya, ba mu taɓa ganin EFCC sun sa kaya sun fito suna zaga mazaɓu suna duba mutanen da ke sayan ƙuri'a don su kama su ba. Amma yanzu mun samu wannan. Amma abin tambaya anan, Aminu, Malam Aminu, shine shin EFCC tana da capacity na mutane, wato ma'aikata kenan, wanda za su iya zaga ainihin gabaki ɗaya mazaɓun da muke da su a Najeriya idan ana zaɓe a misali na shugaban ƙasa don su kama mutanen da ke sayan ƙuri'a? Idan ba za su iya ba, wani haɗin gwiwa suke nema wajen ganin cewa sun samu wasu ma'aikatu wanda za su tallafa musu wajen ganin cewa an kama mutane kuma an miƙa musu wa'annan mutane don a gurfanar da su a kotu na laifukan da suke na sayan ƙuri'a? Wannan maganan da ya kamata a yi tambaya a kai kenan. Matsalan da muke fama da ita, Malam Aminu, shine muna da institution, muna da ma'aikatu, amma matsalan shine Wa'annan ma'aikatu ba a ba su ainihin abin da ya dace don ganin cewa sun aiwatar da ayyukansu inda ya kamata. Kuma wannan babban matsala ce idan har ba mu yi ba su ainihin ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa sun tabbatar da abubuwan da ya kamata ba, to kullum za a ci gaba da samun wannan matsala. Kuma a misali a irin kaman ƙasa kamar Najeriya, ƙasa ne wanda har yanzu ba mu gama girma ba, muna kan tasowa ne a harkan zaɓuɓɓuka da abubuwa makamantan haka. Yau za ka ga abu kaza, gobe za ka ga abu kaza, a hankali a hankali za mu kai matakin da shi ɗan adam ma kansa, wato talaka kenan, idan ka ɗauki kuɗi ka bashi zai ce maka ba zai karɓa ba saboda ya san incinsa. Rashin sanin incin kai.
Amma kana ga irin matakan da ƙasar take tafiya daidai yanzu, ana bin wannan matakin da za a kai ga wannan ci gaban kuwa?
Gaskiya Malam Aminu, ba a bi. Maganan gaskiya kenan. Ba a bin ainihin matakan da ya kamata a bi. A misali yanzu ƙasa ne aka zauna aka yi doka cewa wannan abun in aka yi kuskure ne. Da aka yi wannan dokan aka kuma ce idan an kama mutumin da ya wannan abun za a hukunta shi, kuma ga irin ainihin wato kaman hukunci da za a yanke masa. Sai aka manta ba a ce to idan an kama shi wa ya kamata ya gurfanar da shi ba, a misali kenan, ko kuma su wa aka ba alhakin cewa su fita su yi wannan aikin, sai ba a yi wannan ba. Me aka yi kenan? Duk doka idan za a yi yana da kyau ya zamanto an yi doka da kuma ainihin mutanen da a ba mutanen da za su tabbatar da wannan dokan ya zauna a cikin al'umma daman su kaddamar da wannan dokan. Idan an yi doka an ce yanzu nan in kai laifi za a kama ka, za a kai ka kotu da abubuwa makamanta ka, sai kai laifi a kai ka station, daga na je a yi belin ka sake ka. Me aka yi?
Kaga an yi ba yi ba.
An yi ba yi ba. So babban matsalar da muke da shi shine dokokinmu, dole ne mu gyaggyara wasu dokokinmu.
Idan ana so irin wannan dokokin da su tasiri.
Idan ana so irin wannan dokan ta yi tasiri, dole a gyaggyara.
To na ga mai martaba kusan tsohon sarkin Kano, za mu iya cewa Sunusi Lamido Sunusi ma kansa har ya fito ya furta ya ce irin wannan hedanci da ake na siyan ƙuri'a wata barazana ce ga ci gaban ita kanta ma tsarin na demokuraɗiyya din.
Ƙwarai da gaske.
Ya ka kallaci wace irin barazana ce kai a matsayinka naka na mai shari'a kan al'amuran yau da kullum ka kallata cewa sayan ƙuri'an zai iya ga ita kanta ci gaban demokuraɗiyyar?
Abin da ni nake tunani shi sarki yana magana a kai shine an kai wani lokaci a yanzu a ƙasar nan idan baka da kuɗi, ko da kana da credibility, wato kana Ka cancanta a baka shugabanci, ba za a baka ba saboda baka da shi, kai talaka ne.
ka cancanta.
Muna da mutane da yawa wanda Allah ya musu ƙwaƙwalwa, Allah ya musu hikima da basira na su ƙaddamar da ainihin shugabanci, amma saboda ba su da hali na kuɗi wanda za su iya ba mutane a zaɓe su, ba za a ba su ba. Mutumin da kuma ya fi kowa lalacewa wajen shugabanci idan yana da kuɗi to shi ake so. Wannan kuskure ne kuma barazana ne gaskiya ga ainihin wato wannan demokaradiyya da muke da shi. A misali ni ne yanzu ina da kuɗi amma ban san komai ba akan harkar shugabanci, sai aka ɗauke ni saboda kuɗin da nake da shi sai aka bani shugabanci. Me kake tunanin zai faru da wannan waje da aka bani? Zan lalata shi ne saboda ban san me ma ya kamata in yi ba a matsayina na shugaba. Ban san me ya kamata in yi wanda zan kawo ma al'umma na ci gaba ba, in kawo ma ƙasa na ci gaba da kuma wannan ma'aikata da nake aiki. Me aka yi kenan? Kamar an koma baya ne. So dole ne mu al'umma mu zauna mu yi tunani, shin wannan mutumin da yake zuwa yana ba mu kuɗi ya cancanta mu zaɓe shi ne ya ainihin shugabance mu? Idan bai cancanta ba, ko da mutum bai da ko sisi, to shi ya kamata mu je mu zaɓa saboda mu da kuma 'ya'yanmu. Kuskure da ake, Malam Aminu, da yawa shine mutane suna duba abin da za su samu ne yanzu su ci yanzu.
Ba wai tunanin rayuwa ta kasance ba.
Ba wai ana tunanin gaba. Idan kan mutum magana sai ya ce maka a ai gobe na Allah ne. Amma Allah da kanshi ya ce mu zauna mu yi tsari akan abubuwa, saboda shi ma kanshi ya ba mu tsari na inda za mu tafiyar da rayukanmu. Sai kai ka zauna ka ce kai ba za ka bi tsari ta inda ya kamata wanda zai taimaki rayuwanka, ya taimaki 'ya'yanka da al'umman da kuke tare ba. Kai kawai bukatunka ya za a yi ka ci abinci a yanzu. Idan ka ci abinci a yanzu, gobe baka samu ba, jibi baka samu ba, me aka yi? So mu talakawa dole ne mu zauna mu ma kanmu faɗa. Wa'annan mutanen da suke zuwa suna kawo mana kuɗi, Malam Aminu, akwai mutane da yawa wanda Allah ya ba su shugabanci ta sayan ƙuri'a da abubuwa makamanta haka. Wallahi idan suka tafi sai su shekara 4 ba za su dawo ba, sai wata zaɓen ta sake dawowa.
Saboda sun san da yadda aka yi masu samu mulkin.
Saboda sun san cewa kuɗi suke bayarwa su sai abubuwan da suke buƙata. Kuma duk mutumin da yau zaka zo ka same shi ka nuna masa kuɗin shi kake so yau, idan ya ɗauki kuɗin ne ya baka yana tunanin ya sai ka. Gobe ba zai kalle ka da wani ido na mutunci ko na girmamawa ba, saboda kuɗi dama ya baka, ba kyauta ka zaɓe shi ba, sai da ya baka kuɗi. So kamar ya sai yancin ka kenan na shekara 4.
Ɗazu ka ba da misali na cewa kusan babban makasudin abin da ke kawo wannan matsaloli shine talauci.
Wanda yake yayi katutu a cikin al'umma. Kuma idan gwamnati tana son abubuwan su daidaita, dole ne sai an san yadda tsari za a yi a samar da ayyukan yi ta aiki talaucin nan. To amma kuma bisa irin tsarin da ita gwamnati ke tafiya daidai yanzu, irin doron tsarin take tafiya yanzu, kamar babu wannan tsarin na kawar talauci ɗin nan. Idan hakan ta gagara, kana ganin menene kuma kake ganin zai zama kamar shawara ta biyu da ya kamata a ce a bi domin a ga cewa zaɓen da za a yi na 2023, irin waɗannan matsalolin da aka rinka cin karo da su tun a zaɓen fidda gwani, domin ga yadda aka zaɓen fidda gwanin nan ma, wato kuɗi sun yi tasiri. Sannan wannan zaɓukan ma da aka yi na sauran jihohi da suka rage a nan ɗin ma da kuɗin sun yi tasiri, domin idan an zo zaɓen 2023 wannan matsala a ga cewa ko da ba a shawo kanta gaba ɗaya ba, ga ta ragu.
Babban abin da ya kamata a fara yi, Malam Aminu, shine a wayar ma mutane da kai. Mutane su fahimci cewa karɓan kuɗin ɗan takara wanda bai cancanta ba ka ci don ka zaɓe shi kuskure ne. Malam Aminu, sayan ƙuri'a, ana iya sayan ƙuri'a ta kowane hanya, ta inda ma baka tunani. Yanzu muna wani irin digital world ne wanda a yanzun nan zan iya ciniki da kai, sai in ce to ka tura min account, ba sai ka bani cash ba. Idan ina polling unit a yanzu, na san cewa EFCC za su iya kama ni, zan iya tara mutane 10 musu magana in ce kowa ya bani account ɗin shi, da ya ga alert ya je zaɓi party ɗina. Za su ga alert, za su kuma je su zaɓe ni. Babban abin da ya kamata a yi shine a shiga ainihin lunguna da saƙuna da ƙauyukanmu, a wayar mu mutane da kai, a nuna musu cewa wannan abun kuskure ne. Kar ka taɓa yarda ka sai da ainihin 'yancinka na shekara 4 ga mutumin da ba zai iya ma komai ba, ba zai iya ma al'ummanku komai ba, ba zai iya gyara garinku ba, ba zai iya komai a ainihin jihohinmu ba. Wannan abubuwan da ya kamata a yi kenan, babban abin da ya kamata a fara yi kenan. Saboda a yanzu idan na ce maka, Malam Aminu, za a iya fitar da wani tsari, gwamnati ta fitar da wani tsari don ta fitar da mutanen Najeriya daga talauci, na yi ƙarya. It's too late. Ana maganan zaɓe daga nan zuwa wata 7 ko 8 nan gaba. So wani doka kake tunani ko wani tsari gwamnati za ta fitar da shi don ta fitar da mutane daga cikin talauci, saboda mutane kar su karɓi kuɗin 'yan takarkari wanda ba su cancanta ba don su zaɓe su? So a wayar mu mutane da kai, dole ne gwamnati ta amfani da orientation agencies da ake da shi. Ni ban san aikin da suke ba, don ni ban gani ba. Muna shiga ƙauyuka, muna ainihin zantawa da mutane da dama, kuma ba mu ga inda suke zuwa suna mutane bayani akan irin wannan abubuwan ba.
Dan da ga
Da yes, yanzu idan ka shiga ƙauye sosai, Malam Aminu, a misali yanzu cikin ƙauyukan nan na Hausa na Arewa, za ka ga tsoho sosai amma yana riƙe da rediyo. Kullum yana samun labaran abubuwan da suke faruwa. Wani mataki gwamnati ta ɗauka don ganin cewa ta samu mutane ire-iren ku 'yan jarida don ganin cewa an yaɗar da jawabi ko da magana akan maganan karɓan kuɗin ɗan takarar da bai dace ba? Malam, ko da jam'iyya ba a santa ba, idan akwai ɗan takara da ya cancanta a kai, kuma ana da yaƙinin cewa zai ma mutane adalci, zai kuma zai kamanta adalci, zai kuma mutane aiki, to jama'a su je su zaɓe shi.
Maimakon a ce za a dinga bin jam'iyya.
Maimakon a ce za a dinga bin jam'iyya. To amma matsalar da muke da shi yanzu, duk wanda bai da kuɗi, yanzu ni in ban da kuɗi, Malam Aminu, ba zan iya tsaya takara ba. Saboda ko da primary election, Malam Aminu, zan tafi yanzu Nawa zan biya delegate?
Ba za ma ka tsallake ba.
Balantana ce na abin nan. So Har a zo ga babban zaɓe.
har a zo gaban zaɓe.
Akwai kuma 'yan takarkar, Malam Aminu, wallahi a primary election, a matakin primary election, Malam Aminu, a nan kuɗin suke karewa. A misali, ɗan takarar ɗan majalisa na jiha sai ya cire maka sama da miliyan 150 ko 200 yana kashewa. Nawa ne ga baki ɗaya constituency allowance ɗin shi? Nawa ne salary ɗin shi? Ya kashe maku 150 million ko 200 million, kuma kuna tunanin gobe in ya tafi wajen nan zai muku wani aiki?
Dole sai ya ƙoƙari ga
Dole ya ƙoƙari ya mai da kuɗin sa har sai ya ci riba, sannan ya fara tunanin me zai muku.
Sannan ya fara tunanin ku. To Allah ya kyauta.
Kuma kafin ya yi wannan, Malam Aminu, har sai zaɓe ta sake zago. So me aka yi?
To kaga ayi ba yi ba.
An yi ba.
Baɗi ba riƙe.
Saboda haka muna fata dai Allah ya kawo mana gyara.
To amin.
Kuma muna so gwamnati ta yi abin da ya dace. Dole ne gwamnati ta tashi ta tsaya da kafafuwanta gaskiya.
Dan dai a samu mafita.
Don a samu mafita.
To Allah
Amma tsayawa a bar abubuwa su lalace, wannan kan bayi ba ne, kuma mu ba ma ainihin wato goyon bayan wannan.
To Allah sa gwamnati ji wannan shawara.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin tattauna da fashin bakin na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato Zakar Babale, wanda gaya muku mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, inda kuma ya mana tsokaci akan abin da ya shafi wato illolin sayan ƙuri'a da kuma magudin zaɓe da kuma mahimmancin ganin cewa an duba cancanta a lokacin zaɓe, wato kada a dinga amfani da karɓar kuɗaɗe. To man Zakar, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu. To yanzu ko bari sara ga sauran wakilan namu, wato Ruqayyah da Aisha, don su kawo muku sauran ɓangarori da shirin na Barka da Safin ya kunsa. Da haka a nan ni Amin Dahiru nake kasance tare da su.